Za mu faro ne daga wani rahoto da ke cewa akalla mutane kimanin 42,500 ne suka mutu tun daga fara kai farmakin Isra'ila kan Gaza. Akalla Falasɗinawa 42,500 ne aka kashe, sannan aka jikkata wasu 99,546 tun bayan da Isra'ila ta kaddamar da farmaki a Gaza bayan harin ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas ta kai ƙasar, a cewar ma'aikatar lafiya ta ƙarƙashin ikon Hamas. Ma'aikatar ta ce alkalma sun ƙunshi mutum 62 da aka kashe da kuma wasu 300 da aka jikkata cikin sa'o'i 24 da suka wuce. Shugaba Joe Biden na ganawa da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz a Berlin domin tattauna batun fada da ake yi a Ukraine da kuma Gabas ta Tsakiya. Mr. Biden ya ce tattaunawarsu za ta duba batun ƙara ƙoƙari wajen taimaka Ukraine a yaƙin da take yi da Rasha. Ya kuma kwatanta kisan da aka yi wa shugaban Hamas Yahya Sinwar a Gaza a matsayin wani lokaci da aka yi adalci, to amma ya bayyana fatan cewa lokaci ne kuma za a duba yiwuwar samun zaman lafiya a yankin. Daga bisani shugabannin biyu za su haɗu da Firaministan Birtaniya Keir Starmer da kuma shugaban Faransa Emmanuel Macron. Hukumar kula da albarkatun ruwa ta Najeriya ta shawarci 'yan Najeriya da ke zaune a gaɓar teku da su bar yankunan cikin gaggawa. Darakta janar na hukumar Umar Muhammad ne ya bayyana wannan gargaɗi a wata sanarwa da ya fitar. Ruwan da ke tekun Benue ya kai matakin ambaliya saboda karuwar mamakon ruwan sama. Ya kuma buƙaci mutanen da ke zaune a gaɓar tekun Neja da su bar yankin. Muhammad ya yi kira ga 'yan Najeriya da su bayar da haɗin kai ga hukumomin agaji domin ganin an rage barazanar ambaliya. A baya bayan nan gwamnati ta gargaɗi 'yan Najeriya da su tashi daga wuraren da ke da haɗarin afkawa cikin ambaliya sakamakon sakin ruwan madatsar Lado daga Kamaru. Wannan ya zo ne bayan mummunan ambaliyan da aka fuskanta a Maiduguri sakamakon ɓallewar madatsar ruwa ta Alau, wadda ta yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 37 tare da ɗaiɗaita miliyoyin al'umma. Ƙasar Sudan na fama da mummunan yaƙin da ya ta'azzara ayyukan jin ƙai, lamarin da ya raba miliyoyin mutane da mahallansu yayin da wasu da dama ke fuskantar barazanar fadawa kangin yunwa. Wannan na zuwa ne sakamakon yaƙin basasa da ake gwabzawa tsakanin sojojin gwamnati da dakarun RSF. Tun cikin watan Afrilun shekarar da ta gabata dai ake gwabza yaki tsakanin dakarun guda biyu. Babban birnin ƙasar Khartoum, inda yaƙin ya soma barkewa, har yanzu na fuskantar musayar wuta tsakanin ɓangarorin biyu. Ƙungiyar Hamas ta tabbatar da rasuwar Sinwar tare da shan alwashin ci gaba da gwagwarmaya. Yakin da mahukuntan Tel Aviv suka kwashe fiye da shekara ɗaya suna yi da Gaza ya kashe Falasɗina akalla 42,000. A gefe guda, har-haren da Isra'ila ke kaddamarwa a Lebanon a Oktoban shekara ta 2024 sun kashe fiye da mutum 2,400, wanda ya sanadiyar raba sama da mutum miliyan 1.200 da mahallansu. Wani babban jigon siyasa Hamas Khalil Hayya ya tabbatar da kashe shugaban ƙungiyar Yahya Sinwar. Alhayya a cikin wata sanarwa ta bidiyo ya nanata matsayin ƙungiyar gwagwarmayar Falasɗinawa na cewa ba za su sako mutanen da ta yi garkuwa da su ba a harin da ta kai a ranar 7 ga watan Oktoban shekara ta 2023 a Isra'ila har sai an tsagaita wuta a yaƙin Gaza na shekara ɗaya. Waɗancan fursunoni ba za su dawo gare ku ba kafin a kawo ƙarshen wuce gona da irin da kuke yi a Gaza da kuma janye yaƙin, kamar yadda ya faɗa. Ƙungiyar Hezbollah ta ɗauki alhakin wani gagarumin harin makami mai linzami da aka kai garin Zebulon da ke kusa da Haifa a arewacin Isra'ila. A cewar Hezbollah, harin ya haɗa da manyan makamai masu linzami da aka harba daga Lebanon. Sojojin Isra'ila sun kuma bayar da rahoton cewa an harba rokoki kimanin 15 daga yankin na Lebanon zuwa yankin Galila na arewacin Isra'ila. Har yanzu ba a fayyace girman barnar da aka yi ba kuma da asarar rayukan da aka yi. A gefe guda kuma, kamfanin dillancin labarai na Lebanon ya bayar da rahoton cewa sojojin Isra'ila sun yi ruwan bama-bamai a tsohon masallacin da ke garin Masjid Salim na gundumar Tire a kudancin Lebanon ɗin. Sojan Amurka ba su da hannu kai tsaye a kisan da Isra'ila ta yi wa shugaban Hamas Yahya Sinwar, in ji ma'aikatan tsaron Amurka ta Pentagon. Sojojin Amurka ba su da hannu kai tsaye a kisan da Isra'ila ta yi wa shugaban Hamas Yahya Sinwar, in ji ma'aikatan Amurka ta Pentagon. Wannan hari ne na Isra'ila. Sojojin Amurka ba su da hannu kai tsaye, in ji sakataren yaɗa labarai a rundunar sojojin sama Manjo Janar Pat Ryder ga manema labarai. Sai dai Amurka ta sake yin kira ga Isra'ila ta janye gaba ɗaya daga Gaza bayan kawo ƙarshen yaƙi. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta nanata cewa a ƙarshe tana son ganin Isra'ila ta janye gaba ɗaya daga yaƙin Gaza da ta yi wa ƙawanya. Hakan ya biyo bayan kalaman da ɗan adawa Isra'ila Benny Gantz ya yi, wanda ya ba da shawarar cewa sojojin Isra'ila su ci gaba da kai farmaki a Gaza tsawon shekaru. A ƙarshe, muna son ganin Isra'ila ta janye gaba ɗaya daga Gaza, kamar yadda kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka Matthew A lokacin da kamfanin dillancin labaran Turkiya na Anadolu ya tambaye shi game da kalaman Gantz. Ƙungiyar Hezbollah ta sanar da wani sabon yanayi na ta'azzara a yaƙin Isra'ila, inda ƙungiyar ta ce ƙasar Lebanon ta sanar da sauya wani sabon mataki a cikin arangamar ta Isra'ila. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar ta ce asarar da sojojin Isra'ila ta yi ya kai adadin mutuwar mutum akalla kimanin 55, tare da jikkata sojoji da jami'ai sama da 500 tun daga ranar 1 ga watan Oktoba. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya faɗa a yammacin jiya Alhamis cewa kisan shugaban Hamas Yahya Sinwar shine mafarin kawo ƙarshen yaƙin Gaza. A cikin wata sanarwa ta bidiyon cikin Turanci da ofishinsa ya fitar, Netanyahu ya ce duk da cewa wannan ba shine ƙarshen yaƙin Gaza ba, amma mafarin kawo ƙarshen yaƙin ne. Mutuwar shugaban Hamas Yahya Sinwar ta yi matuƙar raunana Hamas, in ji shugabar ƙungiyar tarayyar Turai Ursula von der Leyen. Von der Leyen ta shaidawa manema labarai a Brussels cewa mutuwar Sinwar tabbas lamari ne da ya yi matuƙar raunana Hamas. Ƙasar China da Pakistan na ƙoƙarin buɗewa Afghanistan hanyar zama cibiyar kasuwanci. Fara amfani da katafariya hanyar kasuwanci ta China da Pakistan na ɗaya daga cikin kudirin da Taliban ta sa a gaba wajen jawo masu zuba jari a Afghanistan, a cewar mai magana da yawun ma'aikatar harkokin waje. Afghanistan ta yanke shawarar fara amfani da katafariya hanyar kasuwancin nan ta ƙasashen China da Pakistan ta biliyoyin daloli, wadda za ta taimaka wa ƙasar wadda ba ta da tashar ruwa ta zama wata cibiyar kasuwanci da kuma jawo hankalin masu zuba hannun jari, a cewar wani babban jami'in ƙasar. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Afghanistan Hafiz Ziya Ahmad ya ce ƙasar ta ɗauki matakin amfani da katafariyar hanya ce a wani ɓangare na ƙoƙarin gwamnatin Taliban na jawo masu zuba jari cikin ƙasar da ta sha fama da yaƙi. Hanyar kasuwancin CPEC za ta taimaka mana mu zama wani ɓangare a shirin samar da ababen more rayuwa na RBI da kuma kamana wasu ayyuka daban-daban na kamashi da layin dogo da haɓaka arzikin sauran sassan Afghanistan, kamar yadda Ahmed ya fita a wata sanarwa da ya yi ta bidiyo a gidan talabijin na ƙasar Ariana News. A makon da ya gabata, muƙaddashin ministocin harkokin waje da na kasuwanci a Afghanistan sun kai ziyara birnin Islamabad na Pakistan, inda suka halarci taron tattaunawa da ministocin harkokin waje na ƙasashen China da Afghanistan da kuma Pakistan karo na biyar. A cewar sanarwar da aka fitar bayan taron, ɓangarorin uku sun jaddada matsayinsu wajen amfani da cikakkiyar damar da Afghanistan ke da shi a matsayin wata cibiya ta haɗin gwiwa ga yankunan. Sun jaddada aniyarsu ta ƙarfafa haɗa kai tsakanin ƙasashe uku a ƙarshen shirin Belt and Road Initiative da kuma ba da dama ga Afghanistan ta shiga cikin hanyar kasuwancin ta CPEC, in ji sanarwar. Hanyar kasuwancin ta CPEC wani ɓangare ne na shirin BRI Beijing kan bunƙasa tattalin arziki da samar da ababen more rayuwa na biliyoyin daloli tsakanin Pakistan da ƙasar China. An yi ta tattauna kan batun shigar da Afghanistan da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Taliban cikin shirin da gwamnatin ƙasar ta ƙudiri aniyar amfani da damar wajen samar da ƙasar da kuma sanya ƙasar cibiyar zirga-zirgar ababen hawa tsakanin yankin tsakiya da kudancin Asiya. Ƙungiyar Taliban dai ta karɓe iko da ƙasar ne bayan janyewar dakarun NATO da Amurka ke jagoranta daga Afghanistan a watan Agustan shekara ta 2021.